Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ni da abokiyar zama ta ba mu jituwa a tsakaninmu. To malam, mai gidanmu shi kuma abin bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Gashi yanzu malam, ko sahun sallah ba ma haɗawa.
Allahu akbar.
Mun je ko sallah muka je ta azumi da ake fita, to ni da ita dai ba ma haɗa sahun sallah. Sai mun sa kamar mutum biyar a tsakaninmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shawara take nema, ya za ta ɓullo ma al'amarin?
Allahu akbar. Allahu akbar. To irin wannan yana yawan faruwa tsakanin kishiyoyi, don tsabar kishi ka ga ba a jituwa.
Na'am.
Kuma wani lokacin ka tambaye su ma menene ya faru tsakanin su, ba abin da ya faru.
Ba dalili mai ƙarfi.
Su kansu ba san dalilin ba. Dalilin kawai shine kishi, tsananin kishi. Gaskiya kuna cikin yanayi mai haɗari, wanda domin kishiyar ki yar uwarki ce musulma, kuma maƙociyar ki ce, ya kamata a ce kun samu jituwa, kun zauna tare.
Na'am.
Kuma idan kuka ci gaba da irin wannan yanayin, fushin Allah subhanahu wataala na iya riskanku fi sabilillahi.
Subhanallah. Na'am.
Domin idan yayi tsanani ta yadda ba a iya magana da juna har a wuce kwana 3, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Ƙwarai, tabbas.
Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe bai kamata ya ƙauracewa ɗan uwansa fiye da kwana 3 ba.
Na'am.
A haɗu wannan ya juya wannan baya, wannan ya juya wannan baya. Wa khairuhuma man ba da bis salam. Mafi alkhairi daga cikin su shine wanda ya fari wani da sallama.
Na'am.
Saboda haka gudun kar ayyukan su makale a nan ƙasa ba a kaiwa sama. Ni ina baki shawara, ki sauƙin kai, ki neme ta tun da mai gidanku bai damu da wannan lamari ba.
Na'am.
Ki neme ta, ki zama na musamman da ita.
Na'am.
Ki zo ki same ta a ɗaki, baiwar Allah, wannan yanayi da muke ciki babu kyau, Allah baya son haka.
Na'am.
Saboda haka dan Allah ki gaya min menene laifin da na yi, ina neman yafiya. Idan har daga gare ki za ki yarda ki kaskantar da ke, ko da ke ce uwar gida,
Kuma ko ita ce mai gaskiya ma, ko da ta san.
yau ko da ke ce mai gaskiya, ki salwantar da gaskiyarki, ki salwantar da haƙƙinki, wallahi za ki samu ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To yawancin mutane da suke samun damuwa da juna irin wannan, matuƙar mutum zai sauƙin kai ya je ya nuna shi ne mai kuskure, to insha Allah za a zauna lafiya.
To kafin wata shigo bari mu ƙara duba wannan take cewa